بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهبر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah ya nuna mana irin wannan rana mai albarka mai sirri. Yau muna Litinin 26 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ce daidai da 3 ga watan biyar, watan shida, 3 ga watan Jun, watan Yuni kenan da Hausa, shekara ta miladiya shekara ta 2024, 3 ga watan shida shekara ta 2024. Cikin wannan littafi na fiqhu, cikin littafin Iziya, muna cikin sujjadodi da nafifili wanda suke na kwaɗaitarwa da zaburarwa. Muna cikin sujjadar Ƙur'ani ko?
وعدة السجدات.
Yana daga cikin wato falala da ake yi kamar ɓangaren na ce, sai kuma sujjada ta Alƙur'ani inda aka kawo girman Allah kuma maganar sujjada ga Allah. To akwai gurare da ake yi a cikin Alƙur'ani. Malam zai ba lissafi ne, amma da lissafin sujjadodin cikin ruwaya ta Warshu, ba ta Hafsu ba. Ta Hafsu tana da ƙare-ƙare da yawa a gurare. Wannan shi malam zai magana akan sujjadodin da Warshu yake yin sujjada ne.
التي يسجد لها.
Wanda in an zo gurin ake yin sujjada.
11 سجدة.
Gurare 11 ne a ruwayar Warshu inda ake yin sujjada a Alƙur'ani.
وهي ما عدا التي في النجم.
Badda fasjudu lillahi wa abu, shi Warshu baya sujjada a wurin, amma Hafsu yana yi.
والانشقاق.
Da wai za ƙuri'a alaihim alqur'anu la yasjudu, da in shiqaqi. Warshu baya yin sujjada a gurin, amma Hafsu yana yin sujjada a gurin.
والقلم.
Da cikin suratul Qalami, wa cikin Nun kenan, shi ma Warshu baya yin sujjada a gurin sujjada, gurin kisan sujjada da take ciki.
وثانية الحج.
Da sujjada ta biyu cikin suratul Hajji, a ta farko yake yi. Cikin suratul Hajji gurin sujjada guri biyu ne, to shi Warshu a gurin sujjada farko ya tana cikin 11 da ya lissafa.
فصل.
Akwai wata ma can cikin suratul Qalami, Qalami ko suratul Qalam, suratul Alaq, suratul Alaq nan da yace qalam, ko yana nufin suratul Alaq, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، بالقلم. To can ya ce ara'aita alladhi yana abda idza salla, yana cewa kalla la tuti wasjud wa qatar wa qatar. To shi Warshu baya yin sujada a wurin jama'a. Na'am.
فصل.
Fasali kenan.
صلاة الجنازة.
Sallar jana'iza.
فرض كفاية.
Farilla ce ta kifaya. Abinda ake kira fardu kifayatin, farillar da idan an samu wasu sun ɗauke nauyin wannan abu, to an yi wa wani afuwa wanda bai zo ba. Shi ake kira kifaya. Ma'ana kifaya isarwa, wane ya isarwa da wani, wane ya isarwa da wani.
Ala sabilin misali, mutum ne ya fito da sassafe, ɗan jami'a ne ko ɗan polytechnic ne ko wata sakandare ko wata tafiya zai yi aikin hajji ko wata ƙasa ko wani muhimmin alƙawari suka yi da wani mutum wanda ƙarfe kaza aka ce, kuma in baka je ba shikenan abin ya shiga kamar wasu. Kana fitowa ƙofar gida sai ga za a yi sallar gawa wani dandan dandan dandan. In ka tsaya wannan abin ya wuce, kuma ba jiran ka za a can ba, jirgi ne zai tashi. Kamar ka biya aikin hajji a irin wannan lokaci, ko ba gane ba, mutum ya biya kuɗin aikin hajji wajen miliyan 6 ba dubu ɗaya, miliyan 6 ba dubu ɗaya a bana wannan shekara. Shikenan an ce ku fito ƙarfe 8, ka fito kenan ƙarfe 8 ko 7:30 ma dai ko 7:40 za ka tafi. Sai aka ce an yi rasuwa a can, kuma yanzu aka yi rasuwar, ana fara gaggaya mutane. Ka ɗaya ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kifayatun ne. An gane yayi da misalai irin wannan suna da yawa, haka baka kai ma ka ba da ka sani. Yawa shine kifaya. Ai za a samu masu yi. Yawa don haka ce faradu ainin, farillar dole ta wajibi, kamar azahar, in ka ƙi waye ma da ainin shi.
وقيل سنة.
An ce a'a, sunna ce.
وأركانها خمسة.
Rukunan sallar jana'iza biyar ne.
الأولى.
Ta farko.
النية.
Niyya, in an tsaya za a yi sallar gawa, ku ƙudure gawa za ka yi sallah, zuciyarka ta ƙudure haka.
الثاني.
Na biyu.
القيام.
A tsaye ake ba a zaune ba. A tsaye ake yi ba a zaune ba.
الثالث.
Na uku.
التكبير.
Kabbar barin. A tsaye ake, kuma duk sallar take a tsaye, ba sharaɗin cire mata takalma. Ba sharaɗin cire wa sallar tsaye takalma, ba a cire takalma. Kada mutum zai sallar gawa ce sai ya cire takalminsa. Yana nuna wa bai je makaranta ba, ba sai an cire takalma ba. Zai iya yiwuwa ranar Asabar an yi sanitation, ko da an zubar da kwata a layi. Wannan zubar da kwata a layi ai ba za ta hana sallar gawa ba. Tunda a makara za a ɗauko aji. Yanzu ku da za ku yi sallah ko za ku kaman gurin ba tsarki. To idan ka cire takalman ka akan me za ka tsaya? Akan kwata. Ita kuma sallar ta shi da dama ɗaya ne. Yawa. Ba za ka cire takalmi kuma ko da gurin da kake ne kuma. Sai da in a cikin masallaci za a yi nan saboda ladabi. Shi ma kansa masallaci da darajarsa da girmansa ba haramun ba ne a shigar da takalma. Amma ba ka da yakinin takalmin ya tako na jaza ko bai tako ba. Dan manzo Allah malaika Jibril ya zo ya ce masa ya cire takalminsa yana sallah. Sai da aka gama sabai suka tambaye shi ya ce Jibril ne ya ce akwai kazanta a cikin takalmin. Shi sa aka cire, amma ba wai dan asalin takalmin ba. To haka shi ma duk takalman mutane, yanzu da mutum zai sai sabon takalmi yanzu ya bare shi ya sa shi a kafa ya sallah, sallah ta yi. Sai dai urfu na duniya ya nuna ba a shiga masallaci takalmi. Saboda akwai masu ƙarancin ilimi, wani sai ya kifar da kai tukuna kafin ka kawo masa hujjar. Kaga ka ji a jikinka kafin ya san hujjar. Da masallacin zaka shiga da takalma kafin ka gaya masa hujjoji da nassi ya yi ma naushi. Yawa to shi yasa idan urfu ya kama in zaka shiga duk masallaci a yanzu a urfu cire takalmanka. In inda ake shayin ɗaukewa ne sa a leda. In inda ake musu ɗan akwakon ajiyewa ne ko wata kanta ya je a ajiye. Yawa in tsoron ya kai tsoro sa a leda sa shi a gabanka. Sa shi a gabanka a cikin leda yake. Eh. Na'am.
وهو أربع تكبيرات.
Kabbara huɗu ake yi a sallar gawa a tsaye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum. Shikenan arba'u takbiratin ne.
وإذا زاد الإمام خامسة.
Idan lima to shi ma ba a suke kama shi ashe ya gigita har biyar yayi. Sai ta biyar.
لم تبطل صلاته.
Sallar sa ba ta ɓaci ba, nafila ce. Kai in ka san ta biyar ce kar ka yi. In ma ka yi sallar ba ta ɓaci ba.
ولا يتبعه من خلفه.
Shine wanda yake bayansa ba zai bi shi a kabbara ba, su zai yi sallama su.
ويسلمون.
Sai su yi sallama, ka ganin sun riga liman sallama kuma sallar ta bata ɓaci ba. Saɓanin ka'idar da ka sano ta cikin salloli, in ka riga liman kabbara harama ko kuka yi tare ko ka riga shi farawa ya riga ka ko ya riga ka ka riga shi sallama a kabbara harama da assalamu alaikum baka da sallah, amma banda a sallar gawa. Idan nan in ya karo ta biyar ka ce assalamu alaikum. Kuma kabbar barin nan da ake guda huɗu ga tsarin su. In ka kabbara farko kai Allah kirari da duk kirari wanda ya zo maka. Allahumma antal maliku antal hayyu alladhi la yamut da makamancin wannan. Law lakal mulku wal kibriya wa anta asanaita ala nafsik kama asanaita, da dai abin da yake kirari ga Allah. Ka kabbara farko kenan da kai ka fara gaida Allah. Allahumma anta tuhil mauta, alhamdulillah alladhi amata wa ahya, alhamdulillah alladhi yuhyil mauta, lahul mulku wal kibriya da sauran wannan. Ka sallama abin da ake nema ka yi a kabbara farko, ka yi wa Allah kirari. Daga nan kabbara ta biyu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ka yi salatin annabi, da sai ka haɗa masa da annabi. Dan kabbara farko ka gane halara huɗu ce. Farko ka sallami kirari ga Allah, sannan daga nan ba abin da kakkai wa wani mamaci addu'a tukuna sai ka shigar da salatin annabi dole. A ga kabbara ta biyu kenan. A kabbara ta uku sai ka mamacin addu'a. Allahumma innahu abduka wa ibnu abduka anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amartahu wa anta tuhyi wa anta ta'lamu bi sirrihi wa anta a'lamu bi sirrihi wa alaniyatihi ji'naka shuba alau fashafina bi Allahumma in kana musina fa zid bi lisani wa in kana musan fa tajawaz an sayyi'ati. Da makamancin da irin wannan addu'a kuma ba ka iya komai bayan wannan lissafin. In kai kabbara ta uku nan addu'a mamaci, Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma ya dan nan dama ake nema nan ne idan ruwan duk gafarta kusakuran zai masa wanka da sanyi da waye. In ka tsaya ma Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma ghafirhu warhamhu yayi, sai ka ɗauki ɗan dogon lokaci sai ka sake kabbara. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa kabirina, Allah ka gafara ga tsaya mu ga wani ne. An gane ai kawai kenan. Kabbara farko kirari ga Allah, ta biyu salati ga annabi, ta uku mamaci, ta huɗu addu'a ga sauran al'umman musulmai. Kaga ta gama, ta salamu alaikum. Karkai ta wani gardi muna zaune da shi, ba zan faɗi ko a ina ba ne ma kai ya ji yanzu in ba in yana rayu. Yace shi gaskiyar magana sallar nan ta ɗaya ta gawa wallahi ya ji bai san abin da ake cewa ba. Wai da ya tsaya har an gama shaki ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Sai ya ce ai ga inda ake, inda su a baya gara da ba sa karatun kuɗi. Eh, duk wanda ya san tsarin gardanta ta asali ta lakka ta tsangaya ba su cika ba da himma a karatun kuɗi ba, suna gani taura biyu ba ta taunuwa, ƙyale komai ka dukufa. In kuma kadini ya ba shi wahala har tsufansa kaga bai san can ɗin ba, kuma shi bai kamu ba, inda ya wahalar da maza. Yanzu da ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa mana shi. Eh, muje.
ولا ينتظرونه.
Ba za su saurare shi ba in yi kabbara ta biyar, tunda ba abin da dai an riga an yi sauƙa ne kowa addu'a ta musulmai gaba ɗaya. To saurawa kuma an sallami kowa.
ويستحب رفع اليدين في التكبيرة
A raka'a farko an sai ai Allahu akbar a ɗaga hannu. In an rage kuma sauran ba sai an sake ɗagawa. Haka kuma yake.
والابتداء بالحمد لله رب العالمين.
Shine kaji an koma ai na gama ko wannan goma na saki ta na zallame cikin dazu. Farawa da yi wa Allah kirari, kaga abin da yake magana kenan. Tunda farkon kirarin Allah alhamdulillah.
الرابع.
Na huɗu kuwa.
الدعاء للميت.
Yin addu'a ga mamaci.
بإثر كل تكبيرة.
A girbin kowace kabara, amma waccan da muka gaya ma ita ce mafi aula. Kirari ga Allah, salati ga annabi, ta uku addu'a ga mamaci. Shi a nan yana nufin idan kai kirari ga Allah din, kai wa mamaci addu'a. In kai kabara ta biyu, ka yi wa annabi salati, kai wa mamacin addu'a. In kai ta uku ba, kaga ai addu'a ce ga mamacin, shi ya ci tudu biyu. Sai kai wa mamaci addu'a A guri ta uku, a ta huɗu addu'a ga sauran al'umman musulmai. Wancan tsarin da aka bayar shine hanya mafi sauƙi.
بأي دعاء تيسر.
Da kowace addu'a da ta sawwaka, ba fa wata ka'ida takamaimiyar addu'a sallar gawa wanda ta sawwaka gare ka. Ma ka je ka tsaya baka sani ba, kabbara farko ka ce Allah kai ne Allah, ba a fili ba, shi za mata larabci ma waya bai yake ba, kawai kan Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah, Allah yanda ka zo haka za a yi, Allah kai ne Allah, kai ne mahaliccin sama da ƙasa, Allah kai ne mahalicci na, Allah na gode. Sai Allahu akbar, Allah kai salati ga annabi, annabin nan naka masoyinka, eh, wanda kai Isra'i da Miraji da shi, ya Allah. Ba fata ne ka je ka dinga yi da ba ka nemi larabci. Yau kanka ce to tun da ka koyi wannan a gane ta larabci, a larabci shi ne aula, shi ne yaren annabi. Eh, Allah kai ne masoyin annabi, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. Daga nan sai da uku, Allah wannan mamaci ya yi kuskure, Allah ka gafarta masa, Allah ta ƙarƙazan da yi, Allah bai isa ba, Allah muna neman kamun gaba, Allah ka yafe masa, kana ya Allah ka yi da uku, Allahu akbar ta huɗu, to Allah ni ma kai mun gafara da iyayena da sauran mutane musulmai kaza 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 kaza. Eh, shi kenan.
ولا يستحب دعاء مخصوص.
Ba a so ma wata addu'a wata ke bantacciya ba, duk wanda kai ta yi. In zai karasa da ne ake. Da yawa da na kai mutuwa ma bi ta wajen ba ma so muna yara. Bi ta gurin, amma yara za ga kiri ruwa suna kallon zallan har makabar wani yaron ma kawai shi haka ba kabarin da ya zo ɗaya. Amma da can wallahi yara tsoron mutuwa ake.
الخامس.
Na biyar.
السلام.
Yin sallama.
ويسلم الإمام واحدة.
Liman zai sallama ɗaya kamar yadda aka saba, in ya yi biyun ba laifi ba.
عن يمينه.
A dama.
يسمع نفسه.
Zai jiyar da kansa ne.
ومن يليه.
Da kuma wanda suke bin bayansa.
ويسلم المأموم.
Mamu su sallama.
واحدة.
Ɗaya.
يسمع نفسه.
Jiyar da kansa.
فقط.
Kawai.
ولا يرد على الإمام.
Ba zai mai da sallama ga liman ba.
Sabon babi.
To, ai sai a gaya haka. Inda sabon babin da nima na ga lokaci ya yi. Mutum mu ta Allah ta mu cika da imani. Allah shi kan iyaye mai gafarta musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.